Al'amin da Gash kashi na. Anti sanye cikin lafayar ta mai kyau tace, "Sannunku." Ba wanda ya amsa mata sai Daddy. Anti nemi gefen one seater ta zauna abinta cikin sanyin jiki. Daddy ya fara magana kamar haka. Ya ce, "To Maryam, ga 'yan uwanki kuma yayunki. Ki ɗauke su kamar ciki ɗaya kuka fito." Ya nuna Hajiya Aisha ya ce, "Wannan ita ce uwar gidata, sarautar mata kenan. Tana mulki yadda take so. Idan ta ajiye kara bana iya tsallakewa," ya faɗa yana murmushi. Hajiya Zabau ta wani haɗa rai, sai kuma ya nuna Hajiya Zabau ya ce, "Wannan kuma amarya ta kenan wacce kike bi. Kina ganin ta ko Maryam? To tana yadda take so da ni, dan in ta ga dama ma tana ja min aji da yawa," ya faɗa cikin sigar wasa. Murmushi kawai anti ta yi, ita kam mom gaba ɗayan su basa gabanta, mijinta kawai take sauraro. Ita dai anti ganin mom ɗin Al'amin sai ta ganta, masha Allah, yayi halitta, don wannan mata akwai kyau kamar ita ta yi kanta. Nan Daddy ya ta mata bayanai komai da tsarin su yadda ya dace. Mom kuwa sosai ita ma anti ta yi mata kyau. Da gani kuma za ta yi hankali, sai dai ita duk wannan ba sa gabanta don matsalar ta kawai talauci. Momin ta tashi ta yi wa Daddy sallama, Hajiya Zabo kuma ta ce, "Yanzu a Alhaji ka rasa wacce za ka haɗa mu kishi da ita sai 'yar cikin mu? Wannan Al'amin ma ya girme ta nesa ba kusa ba. Daga nan wallahi dube ta fa." Daddy ya yi mata wani kallo ya ce, "Ke kika haife ta karewa?" Mufu ta wuce part ɗinta cike da haushin bakar maganar da Daddy ya mata. Ta gwammace ma da bata masa magana ba. Dama idan ka san na faɗa baka san na mayarwa ba. Anti tashi za ta wuce, Daddy ya riƙo hannunta ya ce, "Ina zaki kuma?" Ta ce, "Zan je na kwanta ne." Ya ce, "A ina? Ai ke da kwanan ɗakin ki kuma sai nan da kwana 3, a ɗakin mijinki zaki kwana." Anti ta ce, "To Maryam fa, ita kaɗai a ɗakin nan?" Daddy ya ce, "Kar ki damu, ba komai, ba abin da zai same ta." Sun yi sallah godiyarsu da angonta. Ranar dai Daddy an sha amarci sosai. Bai raga wa anti ba sai ka ce wani saurayi ko kuma sabon aure. Sosai ya sha amarcinsa yadda ya samu antin abin ya yi matuƙar bashi mamaki, tamkar bata taɓa haihuwa ba. Ya yi matuƙar jin daɗi kasancewa da ita. To sai mu ce Daddy a sha amarci lafiya. Cikin tsananin ɓacin rai da Gashi ya shiga motar shi yayi gaba cike da mamakin abin da yarinyar ƙarama ƙarama koma wannan chick little girl ɗin ta yi mishi. Direct office ɗin Zayat ya wuce. Zayat yana cikin duba patient ɗin sai ya ga Dagash ya banko ƙofar ya shigo cikin tsananin ɓacin rai, ko kallon inda Zayat ɗin yake bai yi ba. Ya wuce resting room ɗin Zayat. Zayat ya ci gaba da aikin sai ya gama duba patient ɗinsa sai ya ga Faisal ya shigo, ya biyo mishi suka ce lunch ɗin. Ya biyo mishi ne su je lunch. Zayat ya ce, "Mutumin ka fa na ciki, na ga ya shigo a fusace." Faisal ya ce, "Da gas kake nufi?" Zayat ya ce, "Shi fa." Nan suka shiga resting room ɗin. Ganin da gas suka yi ya buɗe kwalbar whisky kawai yana ta sha. Zayat ya yi saurin ɗauke kwalbar don yana da ƙarfin mai tsada ce sosai. Ɗan kaɗan ake sha. Faisal ya ce, "Haba da Gash, ya kake son ka wa kanka illa haka ne?" Da Gash cikin tsawa ya ce, "Who is she da za ta raina ni haka?" Ya kalle sai ya ce, "Can you imagine secondary school ke ta mun rainin da mace mai masters ma bata da wannan right ta mun? By the way ma 'yar matsiyata ce fa." Zayat da Faisal suka kalli juna don sun san tabbas wannan yarinyar ko wace ce ta ɗebo ruwan dafa kanta. Faisal ya ce, "Subhanallah, a ina kuka haɗu? Wace ce ita har rainin ya shiga tsakaninku haka?" Da Gashi ya murmushin mugunta ya ce, "'Yar amaryan Daddy ce." Zayat da Faisal suka ce, "Dama amaryan Daddy tana da yarinya ne?" Faisal ya ce, "Wallahi I thought irin ta daɗe kawai tana karatun nan ne fa." Da Gashi ya ce, "Da 'yarta ta zo gidan?" Da 'yarta ta zo gidan. Da Gashi ya ba su labarin abin da ya faru kaf. Ziyad ya fashe da dariya, "Kai, amma ya fa yarinyar nan jaruma ce sosai. Kuma kace secondary school, ko dai WAEC za ta gyara ne?" Da Gashi ya ce, "To a SS1 ma take, Shafa'atu ta girme ta." Zayat ya ce, "Dan Allah man, kar ka ce sai ka hukunta ta. Ka ga mamanta ba za ta ji daɗi ba. Kuma wallahi ban ga abin da ta yi maka ba bisa ga maganar da kuka mayar mana yanzu. Besides ma Daddy ba zai ji daɗi ba." Hararar su da Gashi ya yi tare da kama kansa ya jinginar da jikin kansa a jikin kujera. "Ina ganin kawai ka kira ta ka faɗa mata dokokinka sai ta kiyaye a gaba." Sai da suka yi ta bashi baki akan yayi haƙuri kar ya ce zai hukunta ta, is too early. Ya bari ta gama gane halinsa kafin nan. Ya ce ya ji, amma fa tabbas sai ta bashi haƙurin rashin kunyar da ta masa. Zayat ya ce, "Hakan ma yayi. Idan dai ta maka laifi ai dole ta baka haƙuri. An jima sai mu shiga gidan tare, zan mata magana ta baka haƙuri." Da Gashi ya harare sai ya ce, Salon ku ja min raini ko? Zayat ya ce, ka ji matsalar ka. Ta ya za a yi ta san ta yi laifi har ta baka haƙuri idan baka faɗa mata ba? Hararar su yayi tare da kwanciya a kujerar saboda ya bugu sosai. Ita kuwa Maryam cikin sa'a ta gama komai, an mata interview ta cinye tsaf, aka bata class ɗinta na government art class wanda dama shine burinta. SS1 aka bata. Nan da nan aka bata komai da komai nasu, material ɗin da ake amfani da su a school ɗin, har da su games wares ɗinsa da wasanni, kuma ta zaɓi basketball clubs, kuma ta zaɓi press club. Ƙarfe 5:30 aka yi tashi, direba ya zo ya ɗauke su. Shafa ta ce, "Maryam, ya school? Ya kika? Ina fatan dai baki samu matsala ba ko?" "Ban samu ba, na neme ki ma ban neme ki ba ne saboda ana mana orientation na exams. Kin san very soon za mu fara exams insha Allah." Maryam ta murmushi tace, "Ba komai Anti Shafa, wallahi komai. Fatan dai shine Allah ya ƙara wa Daddy lafiya, ya ƙara bashi sharrin, ya raba shi da sharrin maƙiya, ya biya shi da gidan aljanna." Shafa ta ji daɗin addu'ar Maryam tare ta ce, "Amin Maryam, Allah ya taimaka, gashi mun kusa tafiya mu bar ku." Maryam ta ce, "Wallahi gaskiya kam zan yi kewarki sosai, dan daga gani you are a kind and nice person." Shafa ta yi murmushi ta ce, "Nagode sosai kanwata da yabonki a kaina." Maryam ta ce, "You deserve it." Shafa ta ce, "Thank you." Driver na parking ɗinsu aka buɗe musu ƙofa suka yi gaba ita da Shafa. Murya suka ji an ce, "Kai, ku zo nan." Shafa ce ta fara juyowa ta ga yayansu ne zaune a lambun gidan suna shan iska da abokan shi, su yaya Faisal da Zayat. Maryam ta yi kaman bata ji ba, ta yi gaba abinta. Shafa ta yi saurin kamo ta ce, "Maryam, yaya yana kiran mu." Maryam ta ce, "Okay." Kai ƙasa take tafiyar ta, bata ɗago kai ba balle ma ta kalle shi. Tunda su Zayat suka hango su suka ce, "Sarki ya tabbata ga Allah mahallicin wannan halitta." Faisal ya ce, "Ashe yarinyar nan mai tsada ce, dole ta yi abin da ta yi wallahi." Ta kai ne suka yi dariya, Dagash kuwa takaici ne ya buge shi. Zayat kuma ya ce, "Masha Allah, kai kaga halitta." Yana nan sai karewa Maryam kallo yake tana tafiyar ta mai ɗaukar hankali. Sun gama kular da Dagash ya ce, "Dalla malamai ku saurara mun, kar ku sa yarinyar ta raina mu mana please. Wannan chick little girl ɗin ku tsaya kuna lissafo kyanta, a ina kyan yake bare har a tsaya ana abu ɗaya? Please ya isa, in ma za ku yi ku bari sai ku kaɗai." Zayat da Faisal dai abin da ya hana su dariya ganin ƙarasowar su Maryam ne. Maryam ta durƙusa ta gaida su Zayat, suka amsa da fara'arsu suna musu ya school. Abin ya sake ƙona ran Dagash, wato ta fi ƙarfin ta gaishe shi shikenan ko? Shi kuwa Dagash bai san halin Maryam ba ne, idan ta gaishe ka sau ɗaya ka yi banza da ita to da kai da kashi ɗaya ta ɗauke ku. Tunda ta gaishe shi a falo yaki amsawa shikenan kuma. Dagash ya ce wa Shafa, "Je ki ɗauko min tsintsiya a gurin masu aiki." Tana jin haka ya sa Shafa ta san me zai yi da shi. Maryam na tsugune tana wasa da hannunta har Shafa ta kawo, ya ce, "Oya, je ki abinki." Shafa ta tafi tana tausayawa Maryam. Dagash ya kalli Maryam ya ce, "Ke." Ta ɗago manyan idanunta ta zuba mishi masu rikitar da mai kallon su. Dagash gaban shi ya faɗi, yayi saurin tsare gira ya ce, "Ɗauki tsintsiyar nan ki share compound ɗin nan yanzu tunda baki da kunya." Maryam ta ce, "To," ba tare da ta sake kallon inda yake ba. Ta fara sharanta cikin nutsuwa da ƙwarewa. Faisal ya ce, "Haba Dagash, ya za ka yi haka kuma baka ganin yanzu yanzun nan suka dawo daga school? Dan Allah ka bar ta je ta huta." Zayat, gaskiya hakan bai dace ba. Ita fa bata san ma abin da ta yi ba, gani za ta yi mugunta ne kawai. Dagash ya yi dariyar mugunta ya ce, Ku ba nawa kuka gani ba na taɓa. Ta fi ƙarfin ta ba da haƙuri saboda girman kai tana chick little girl ɗin ta har ta san raini. Zan koya mata hankali a gidan nan. Zayat ya gane Dagash dai so kawai yake ta bashi haƙuri, ita kuma yarinyar ta nuna bata san wannan ba. Faisal ya ce, "Maryam," ya kira ta tana sharar ta bari ta zo ta ce, "Gani." Ya ce, "Ba shi haƙuri ki tafi ki huta abinki." Maryam ta yi murmushin takaici ta ce, "Yaya, duk da ban san sunanka ba, ban ma san yaya Al'amin komai ba, ban ma san na yi ma yaya Al'amin komai ba, kawai dai ya sani aikin ne saboda ya isa ya sani dan yana matsayin babban yayana, saboda haka zan yi zan gama insha Allahu." Ta tashi ta wuce su abinta ta ci gaba da shararta, suka bi ta da kallo. Zayat ya bushe da dariya tare da rufe bakinsa ya ce wa Faisal, "Yau fa maza ya haɗu da daidai shi wallahi. I like her style. Duk wannan abin da yake mata bata ma san yana yi ba, wai ya isa ne ya sa ta." Suka sake bushewa da dariya. Maganar sai ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi, ya ce, "Har yanzu ba haifi yarinyar da za ta min raini in ƙyale ta ba, da ni da ita zan ga mai taurin kai. Idan Na zane ta. Zayat ya ce, "A'a mutumina, kar a yi haka, kaga yarinyar ce ƙarama, kar ka bari raini ya shiga tsakaninku da ita, ka ja girman ka kawai please." Maryam ta gama dan dama gidan ba datti, kawai mugunta ce irin nashi. Ta isa gurin da ta durƙusa cikin nutsuwa kanta a ƙasa ce, "Yaya, na gama." Cikin fusata ya ce, "Dan ubanki waye yayan naki?" Ba Maryam ba har su Zayat rasa bakin magana suka yi. Maryam ta yi shiru, zagin ya ɓata mata rai sosai saboda ba ta son tsawa, antinta ma ba ta mata tsawa sam a rayuwarta. A hankali ta ɗaga kai ta ce, "Haba yaya, haba san haba yaya, baka san Allah ya tsine wanda ya zagi iyayensa ba? Ƙarasa da abin da zaka saka, ka rasa abin da zaka saka wa iyayenka da Daddy da shi sai da zagi? Dan ni a yanzu bani da wani uban da ya wuce Daddy a rayuwata. Kaga kuwa dan ka zage ni kamar shi ka zaga tunda ubanmu ɗaya, kuma bani da yayan da ya wuce ka a yanzu." Tana kawowa nan ta yi gaba abinta da gudu saboda kukan da yake neman ƙwace mata. Da gashi ya tashi da sauri, Zayat ya yi saurin shan gaban sai ya ce, "Haba doctor, be a man mana, kuma fa yarinyar gaskiya ta faɗa maka, kai ɗan uwanta ne, dan me zaka zage ta bayan na faɗa maka kar ka bari raini ya shiga tsakaninku?" Idan Al'amin ya kaɗa ya ja saboda ɓacin rai, bai taɓa ɗaukar raini irin haka ba, ko da daga irin wurin abokan shi, sai akan yarinyar ƙarama 'yar talakawa. Juyowa ya yi saurin gurin mota ya nufa abin shi ya faɗa yawa motar ki ya fita daga gidan ya bar su Zayat da baki a buɗe. Maryam na shiga part ɗinsu ta ga anti a falo, ta yi kwalliya cikin material doguwar riga, ta yi kyau sosai. Maryam ta yi murmushi ƙarfin hali ta ce, "Anti, kin yi kyau." Anti ta ce, "Ya kika daɗe sosai haka? Yanzu fa ƙarfe 6:20." Kafin Maryam ta yi magana Shafa ta shigo cikin falon. Maryam ta yi saurin cewa, "Anti, ba komai. Anti, kin san sabuwar zuwa sai a hankali." Shafa ta gaida anti cikin ladabi. Anti ta amsa mata da ya school? Ta ce, "Alhamdulillah anti." Ta nemi wuri ta zauna. Anti ta ce, "Shafa'atu, tashi ki je ki ci abinci, gashi can a dining." Shafa ta ce, "To anti." Bata yi musu ba ta je dining ɗin ta ja ta zauna ta fara serving kanta abincin. Maryam kam tuni ta shige wanka. Ta shirya cikin riga da wando Pakistan ta fito ta yi dining, ta ga anti da Shafa a dining ɗin. Ta je ta zauna suka ci abin su dan suna ɗan taɓa hirar su. Sai Shafa ta ji daɗin abin sosai. Shafa ta ji daɗin abincin. Sakwara ce da miyar egusi da naman rago anti ta yi, kasancewar yau ita ce da Daddy ta yi mishi special food. Al'amin na isa gidan shi yayi parking ya fito abin shi cikin zafin rai da ƙunar zuci. Sai suna ganin shi suka tashi suna masa sannu da dawowa. Ya ɗaga musu hannu alamun ya isa baya son surutu, suka kalli juna. Sahila ta ce, "To." Suka nemi wuri suka zauna. Aimana ta ce, "Yau kuma ko ya taɓo shi?" Suhaila ta ce, "Waye san mishi?" Nan kowace ta ci gaba da abin da yake gabanta. Prince kuwa bayan ya fito daga wanka ya sa kaya ya marasa nauyi saboda zuwa sallar magriba. Yana fitowa ya wuce mosque abin shi. Daddy kwance kan cinyar anti a bedroom ɗin shi kusan ƙarfe 10 na dare yana lissafa mata abubuwan da ya mallaka ne da kadarorinsa. Sai da ya gama zayyana mata komai anti ta ce, "Allah ya ƙara ɗaukaka ya sa ka fi haka Alhaji na." "Amin amin Maryam." Can ta ce, "Amma Alhaji, ka gama lissafo min ban ji ka ce kana da gidan marayu ba ko kuma makarantun Islamiyya da dai sauran aikin lada aka sa da zai sa mumini mai addini da kuma tsoron Allah." Daddy ya shiru ya ce, "Ban taɓa wannan tunanin ba Maryam, amma yanzu ya kike so a yi?" Ta ce, "Yauwa Alhaji na, ina son a cikin filayen da kake da su a kowane state, me zai hana ka ware ƙwaya ɗaɗɗaya a gina maka gidan marayu, sannan ka bi unguwannin talakawa ka gina musu masallatai da su borehole da famfuna, sai kuma ka dinga yawan raba sadaka a gidajen mabukata. Na san dan kayi wannan ba komai ba ne a cikin arzikin da Allah ya baka. Ko ya kace Alhaji na?" Kallon ta yake yi sosai ganin kaifin tunanin irin nata da kuma hangen nesa, abin da ya kasa hangowa a gaba ɗaya rayuwarsa, sai gashi rana ɗaya ta dawo masa da tunaninsa. Daddy ya tashi daga kwanciyar da yake ce, "Haka ne Maryam, insha Allahu zaki ji an fara duk ayyukan nan da kika lissafa nan ba da daɗewa ba." Anti ta ce, "Amma kai na ji daɗi sosai da ka ɗauki shawara ta Alhaji na. Allah ya ƙara buɗi." Daddy ya ce, "Amin Daddy." Ya daɗe yana nazarin maganar anti ya gane kuskurensa sosai, ya gode wa Allah da ya bashi anti a matsayin matarsa. Shafa tana zaune a part ɗinsu tana karatun WAEC, su Nazifa kuma suna kallo Suna hutun semester. Sai Maryam ta shigo falon da sallamarta. Afnan ta jiyo ta ga Maryam ce, ta ce, "Me ya kawo ki nan ke kuma?" Maryam ba tare da ta kalle su ba, kafin ma ta yi magana Shafa'atu ta ce, "A'a Maryam, ya aka yi?" Maryam ta ce, "Anti, assignment zan yi, na zo ki ara min laptop ɗinki, zan yi design ɗin page ɗin ne, zan saka watermark." Shafa ta ce, "Okay, ba damuwa, bara na ɗauko miki." Ta tashi za ta ɗauko mata, sai Nazifa ta tare ta, ta ce, "Me zaki, Shafa?" Shafa ta ce, "Zan ɗauko mata laptop ɗina ne, ko baki ji ba ne?" Afnan ta ce, "Ba za a bayar ba. Ai ba ubanta ba ne ya sayi laptop ɗin ba." Shafa ran ta ɓaci ta ce, "Me yasa kuke abu kaman wasu ƙananan yara ne wai?" Afnan ta ce, "Shafa, akan wannan agolar kike mana rashin kunya?" Shafa ta ce, "Nayi ɗin kuma na gani da ta shigo wurina ta zo ba wurin ku ba. Ballantana ku ce ba za a bayar ba, nawa ne ba naku ba." Shafa ba ta yi aune ba ta ji saukar mari a fuskarsa tas, ta yi saurin riƙe gurin ta kalli marin ummin su ce. Hajiya Zabo ce ta ce, "Wawuyar yarinya mara kishin kai, yanzu saboda wata 'yar matsiyatar kike wa yayunki rashin kunya, wato ba za ki ji magana ba ko?" Shafa ta juya ta kalli inda Maryam ke tsaye ta ga bata gurin. Ran Shafa ya ɓaci sosai, ta wuce ɗakinta cikin fushi tana jiran Daddy ya dawo ta faɗa masa. Maryam kuwa ranta ya gama ɓaci, ta yi alƙawarin ba za ta sake tambayar komai ba saboda gudun fitina. Al'amin da Gash kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na liking, sannan haɗu a page na gaba.